العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tambayoyin da ake a rubuce suna da yawa, kuma dai muna bin su dai ɗaya ɗaya gwargwadon yadda hali ya bayar. Ba lallai ba ne a iya ansa duka, waɗansu kuma sa iya yin tarayya wajen rubuto tambaya iri ɗaya. Saboda haka ba lallai ne kowa ji tashi ba in tambayar ka ta dace da ta dan uwanka. Waɗansu kuma ya kasance cikin karatu an riga an ansa su, kaga ba bukatun kuma a karanta su. Da abin da yake faruwa, wani lokacin ka ga tambayar ka kayi ba ansa ba, ka riga ka yi ta tun daga lokacin da malam ya zauna, kafin ya fara cewa komai ka rubuto tambaya, wanda kila da kayi haƙuri cikin karatu sai ka ji an zo hadisin da ya magana a kanta a lokacin da baka bata wato bayron ka ba wajen rubutu kenan. Wannan ya ce yana neman ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi karatun Alkur'ani mai girma, dan ya ji wani malami ya ce ko da mutum ya iya karatun Alkur'ani babu yadda za a iya ɗora kansa da kansa sai ya je wajen malami ya koya. Menene ƙarin bayani game da wannan? A hakikanin gaskiya shine Qur'ani baka iya masa ci da ƙarfi, ko da kana iya tayar da baki, ana buƙatar ka je wajen malami ka koya, saboda yana da ka'idoji na karatu, ka'idojin tajwid, ka'idoji na wuraren da ya kamata ka tsaya da inda bai kamata ka tsaya ba, saboda tsayawa a wurin da ya dace da rashin tsayawa inda bai dace ba duk yana da alaka da bayar da ma'ana mai kyau wajen karatun Alkur'ani mai girma. Wani lokacin ka iya yin hadafin kalma ya kasance ma'ana ta lalace, ya kamata ka yi wakafi kafin ka kawo waccan kalmar ta biyu daban. Wani lokacin ka iya yin wakafi a inda bai dace ka yi wakafi ba, wani lokacin ka fari karatu daga inda bai dace ba. Babu yadda za a ka iya kiyaye wannan ka'idojin kai kadai in ba malami ne koya maka ba, malamin kuma wanda yake da gaske lalle ya iya karatun Qur'ani. Kuma kar ka ɗauka cewa gunna da ahkamun nun sakina wa tanwin su kaɗai ne tajwidi. Wannan kamar kashi ɗaya da cikin uku na abin da ake kira tajwidi. Abin da yafi komai muhimmanci makharijul huruf da sifatul huruf. Daga nan gurin kuma sai abin da ya shafi tsayawa inda ya kamata a tsaya da inda bai kamata a tsaya ba. Yanzu misali idan ka koro karatu, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billah. Sai ka tashi wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili. Kaga ma'ana ta lalace gaba ɗaya. Domin yayin da kace wa iyyakum ka fara daga nan an tu'minu billahi rabbikum, kana cewa kada ku kuskure ku yi imani da Allah Ubangijinku. Kaga ma'ana ta lalace. Amma idan kace yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, sai zanto wa iyyakum ma'tufun ne ala rasul, ma'ana kafirai suna fitar da manzon Allah daga Makka, haka kuma sun yi ƙoƙarin fitar da ku daga Makka. To kaga sai ma'anar ta dace da abin da ake nufi da ayar. Wannan ɗaya ne daga cikin wurare masu yawan gaske wanda za ka yi ta jin mai karatun Qur'ani in dai bai kiyaye ka'idojin tsayawa ko inda ya kamata ya fara ba, yi ta kwaba. Ka gaji ma ya kamata ya maza ya daina, bai daina ba. To don saboda haka wannan dalilan ne yake sa malamai suke cewa lallai da mutum ya je wurin malamin da zai karantar da shi karatun Alkur'ani. Wannan yake cewa bayan wato faɗin amin a bayan liman, wato bayan wato mamu ma suna faɗa. Mun karanta hadisi a nan guri, idza amara al-imamu fa aminu fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-malaika ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Mamu za su faɗi amin su ma, har annabi ce duk wanda amin din sa ta dace da amin din mala'iku to za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Wanda yake cewa menene wahabiyanci ne? Na ji ana cewa wahabiyanci, kuma ni ban san me ake nufi da wahabiyanci ba. Kalmar wahabiyanci masu yin amfani da ita suna yin amfani da ita don nuna wani gungu na musulmai da ake ganin suna kan aƙidar wani malami mai suna a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab wani malami ne wanda aka haife shi a Shekara ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1115, ya mutu kuma a shekara ta 1206 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam. An haife sa ne a can yamma maso arewa da birnin Riyadh, wani wuri da ake kira Uyaina, in ban manta ba, kilomita 70 daga babban birnin Riyadh a yau. Kuma ya yi karatun ilimi na addinin musulunci, tafsiri, aƙida da sauransu, tarihi da sauransu. Ya shahara da da'awa kuma ya tara malamai, ya tara ɗalibai masu yawan gaske. Ya shahara da wa'azi, kuma lokacin da ya yi ƙarfi ƙwarai da gaske, ya ga cewa lokaci ya yi da wa'azi kaɗai da baki ba zai wadatar ba wajen kawar da munkari, ya kamata ya yi amfani da hannunsa. A daidai lokacin bidoyi da mutane suka gada daga daular Turkawa, daga dauloli kai da suka wuce can baya, wato sun yi tasiri ƙwarai da gaske a waɗansu yankuna da ke cikin ƙasar Saudiya, kamar su Makka da Madina da Ta'if. Akwai al'amurra da ake yi da kaburbura da mutane ke bautata musu da sauransu, da kuma ɗariƙun sufaye da suka yi ƙarfi. To ya yi gwagwarmaya da su tare da taimakon Sarki Muhammad Su'ud har ya kai ga kafa daular musulunci mai zaman kanta, wanda daga baya ne wannan daular tashi ta ci gaba har ta kawo lokacin mulkin wannan ta wato 'ya'yan gidan Su'ud, wato Ali Su'ud, duk jikokin wancan sarki ne wanda ya zamani da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Cikin ikon Allah, abin da suka kafa na daular musulunci, sun ci nasarar da ɗabbaka addinin musulunci gwargwadon hali, kuma Turawa mulkin mallaka ba su ci nasarar yi musu mulkin mallaka ba, duk mulkin mallaka da aka wa yankuna na duniya daban-daban. To babban abokanan faɗan wannan malami shine ɗariƙun sufaye da sauran 'yan bid'a. To shi yasa kullum suka tashi zagi sai su ce wahabiyya, suna nufin dukkan mutumin da suke ganin shi ba sufi ba ne ba, kuma yana atakin ɗin aƙidu na tafarkin sufanci, sai su ce masa ba wahabi, ana nufin mai bin hanya irin ta Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. An fahimta ko? To kaga hatta a nasaba din sanya wa mabiyansa suna wahabiyun, wanda suka sa suna inda sun tsaya sun yi tsayi, yaban su suka yi ba zagin su suka yi ba, domin al-Wahhab suna ne na Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Shi kuma sunansa Muhammad ibn Abdul Wahhab. To masu bin su sai a ce musu al-wahhabiyun. Kaga idan an ce maka al-wahhabi, an ce maka na Allah kenan. An ce maka ba wahabi, an ce maka na Allah kenan, dan an danganta ka zuwa ga al-Wahhab, shine Allah ta'ala. To watakila abin da yasa suka yi wannan, tunda shi sunansa Muhammad ibn Abdul Wahhab, in suka sanya wa mabiyansa suna Muhammadiyun, to kaga kuma sun zama mabiya Muhammad, kuma rabo kenan. To sai suka ce wahabiyun. Ma'ana shi yasa wani malami ke cewa ai ba abin da ya fi dacewa a duniya sama da sa mun suna alwahabi din. Dai da an ce ma alwahabi, a taƙaice an jingina ni zuwa ga Ubangiji mahalicci na, a maimakon a jingina ni zuwa ga wani malami mai suna Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yana da littattafai da dama da yi. Daga cikinsu akwai littafin Kitabut Tauhid, akwai littafin Muktasar Sira Annabawiyya, akwai littafin Adabul Mashi ila Salah, akwai littafin Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahlal jahiliya, da sauran littattafai, galibin su akan aqida da abin da ya shafi tafsiri da abin da ya shafi fikihu da abin da ya shafi tarihi, sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, galibin abin da ya rubuce rubuce kenan akai. To kullum sufaye ba su da abin zagi a duniya illa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ba dan koyo ba, dan saboda atakin dan aqidun sufanci da yake, kamar yadda na faɗa muku. Kullum ba abin da suke zargin shi da shi illa su ce masa makiyin Annabi, amma ba za su iya kawo kalma ɗaya ba a cikin littafinsa wanda ya faɗi bakar magana ga Annabi. Kullum za su ce masa makiyin waliye, amma ba sa iya kawo kalma ɗaya da ta nuna shi makiyin waliye ne. Duk littattafansa suna nan.
Kuma ana ci gaba da buga su a duniya, wanda ya kamata ko dan yankan shakku su yi photostat na wani shafi ɗaya daga cikin littattafansa wanda ke nuna bakar magana da ya faɗa wa annabi ko bakar magana da ya faɗa wa waɗansu da ake ganin bayan Allah ne, su nuna wa duniya, su gamsar da jama'a cewa eh, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ba mutumin kirki ba ne ko makiyin annabi ne. Amma ba za su iya wannan ba. Duk littafin sa idan ya kawo babi, sai ka ga ya kawo aya ta Qur'ani, sai hadisin annabi, sai ya kawo babi. Yanzu ka ɗauki Kitabut Tauhid, yana cewa kitabut tauhidi wa qaulillahi ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wa qawlihi wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, wa qawlihi qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, wa qawli an-nabi sallallahu alayhi wa sallama atadri ma haqqul lahi al-ibad wa ma haqqul ibad ala Allah. Ya kawo wannan ayoyi, ya kawo hadisai, ya rufe babin kenan, sai wani babin daban. Ba kalma ta guda ɗaya da yayi babi sai maganar Allah, sai maganar manzansa, sai yayi gaba, sai wani babin daban. To yanzu sufaye ba za su iya cewa idan suna so su ce makiyin Allah ne, da sai su ce ga littafinsa Kitabut Tauhid, kin Allah ne a ciki. Duk da ka karanta sai ka ce Kitabut Tauhid wa qaulihi ta'ala wa ma khalaqatul jinna, sai to ina inda yake kin Allah daga ciki? Wa qaulur rasul kaza, to ina kin Allah da yake a ciki? Sai ka nema ka rasa. Za su zarge shi cewa baya son waliyai. To su kuma waliyai iri biyu ne: akwai waliyai na Allah, akwai waliyan shaitan. Waliyan Allah ba su da sunaye da Allah ya ba su cikin Qur'ani sai siffa. Duk wanda ya tabbata da wannan siffar ya zama waliyin Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Waliyan Allah ba jin tsoro su tare da su kuma ba za su yi bakin ciki ba. Su waye waliyan? Sai Allah ce allazina amanu, su ne waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, kuma suka kasance suna jin tsoron Allah, suna kasance suna kiyaye dokokin Allah. Wannan shine siffar waliyyi. Duk wanda ya imani, ya kiyaye dokar Allah, yana yi bari na bari, ya zama waliyin Allah. A da yake ko a yanzu ko nan gaba za a haife shi, mace ne shi ko namiji, ba lalle ne sai ya tara ɗimbin ilimi ba. Ko da ba da ilimi, amma duk abin da zai aikata yana tambayar malamai ya ake kaza ya aikata, ya zama waliyin Allah. Ba ta aka yi ga wani suna, ga wata rajista wanda sunayen su ke ciki, su kaɗai ne waliyai, sauran kuma sun zama gama garin mutane ya yi nasu ba. Haka aka ce ba. Duk wanda ya ji tsoron Allah ya zama mummuni. Ko akwai mummune maza, akwai mummune mata, kuma sashin su waliyan sashi ne. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Wannan shine ka'idan Qur'ani, shine ka'idan hadisi. To amma su sufaye sai suka taskance walikantaka a tsakaninsu su kadai. Ba wanda zai zama wali sai wanda suka nada su da karan kansu, ba da hujja daga Allah ko manzansa ba. To shi yasa cikin waɗanda za su yaba, waɗansu mutanen kirki ne, amma waɗansu ma shirme suke yi. Ka duba cikin Tabaqatul Auliya na Imam Sharani, su suka rubuta da kannunsu su sufaye. Daga cikin waliyan da yake kawowa fa akwai wanda yake kwana a juji da karnuka, wa amma waliyin Allah ne. Walikatakarsa ya ci abinci a juji, an zubar da abinci a bola ya ci shi da karnuka, wai ya zama wali kenan. Kaga wannan mahaukaci ne ai, bai cancanta ya zama wali ba. Eh, wai dan kai ci haramun, wai dan tsabar baya cin haramun, wai sai ya je inda aka zubar da abinci a bola ya ci. Kaga wannan ai ba tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sufaye su suka kashe addini, musu suka kashe addini. Akwai wani sufin da ake ba da tarihinsa, ake cewa waliyin Allah ne kuma yana da karama. Kun san karamarsa? Aka ce wa min karamatihi annahu kharaja zata yawmin alal minbari uryana. Yana daga cikin karamarsa wata rana ya zo ya hau minbari tsirara. Dan Allah ka ji wannan shirme, dan Allah. Wai kuma sai a ce min karamati, yana daga cikin karamarsa ya hau minbari ranar Juma'a tsirara. Kaga ba mahaukaci ba ne wannan? Me ya hada shi da walitaka kuma? Kamata ya kama shi a sa shi a turu a yi masa rukuya. Su gane. To haka za su yi ta ƙirga su, su yi ta ƙirga su. Waɗansu ka samu bayan Allah ne, maganganun da aka faɗa musu duk ƙarya aka yi musu. Irin su Sheikh Abdul Qadir Jilani, Imam Zahabi ya kawo tarihinsa a cikin Siyar A'lamin Nubala, Haka Ibn al-Imad a cikin littafin Shazaratu Zahab fi akhbari man zahab. Haka wato ainihin manya-manyan malamai marubuta tarihi kamar su Al-Kamil a cikin na Ibn Adi a cikin littafin Al-Kamil, kamar Al-Bidaya wa Nihaya na al-Imam Ibn Kathir, duk sun kawo tarihin sa cewa salihin bawa ne. Amma wanda suka zo daga baya suka yi masa ƙarya. Kuma ga littafin sa Al-Ghunya li Talibi Tariq al-Haq, wanda yan Kadiriya wallahi ba za su iya sa littafin su karantar ba a masallacin su, dan saboda yayi gabas su sun yi yamma, amma suna da'awar dangantuwa zuwa gare shi. Ga su Junayd ibn Muhammad al-Qawariri wanda yake cewa tariqatuna madbutatun bil kitabi was sunna, ya ce hanyar da muke kai, ya ce babban da baibayinta shine qala Allahu qala Rasulullah. Yace wa man lam yaqra al-Qur'ana wa yaktub al-hadisa wa yata'allam al-fiqha falaysa minna. Yace duk wanda bai karanci Qur'ani ba, bai karanci hadisi ba, bai karanci fiqh ba, ya ce baya cikin mu, ko ya ce sufi ne, ƙarya yake. Ka duba yau idan kana neman ajhalun nas a duniyar hadisi ka nemi sufa.
Alhamdulillah, sai mu dakata haka, sai an yi kiran sallah sannan sai mu fara da kai. Da haƙuri haka. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan mai tambayar farko abin da yake cewa Shi'a suna cewa wai daga hannu da ake bayan an yi sallama shine abin da ake nufi da faɗin Allah ta'ala fa salli rabbika wanhar. To alhamdulillah da mai tambayar ya ce Shi'a ne suke faɗin haka. Abinda ayar take nufi fa salli li rabbik, kai sallah domin Ubangijinka, wanhar kuma ka soke raƙumi. To shine malamai suke cewa abin da ake nufi da sallah a nan ita ce sallan babbar idi, tunda an alakanta abin da yin yanka ko sukan raƙumi, wanda kuma shi ana yin sa ne a matsayin layya ko hadaya ga wanda ya je aikin haji. Annahar kowa riga ya san abin da ake nufi da annahru shine yanka ko suka raƙumi. Shine ma abin da Ibn Taymiyyah ke cewa muhimmancin yanka dabba mutum ya sadaukar da naman fi sabilillah yana da matsayi babba, tunda Allah ya hada abin da sallah a cikin Alqur'ani mai girma a wurare alal akalli guda biyu. Farko faɗin Allah ta'ala kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kaga ga sallah ga kuma nusuk shine yanka. Na biyu kuma fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Saboda haka wannan shine hakikanin ma'anar wannan aya, abin da ake nufi da wanhar wato shine ainihin a yanka. Waɗansu malaman daga cikin malaman tafsiri suna fassara wanhar shine dora hannun dama akan na hagu, yin kabal kenan ko wada'u. Amma dai a gaskiya wannan ba shine ma'anar ta da take ta hakika. Ma'anar ta hakika shine ma'anar farko. Shi'a kuma da suke cewa daga hannu da suke wannan shine wanhar, to wannan kuma ƙarya ce irin ta Shi'a, tunda su a lokacin da suka daga hannun ai la'antar Abubakar da Umar suke idan sun zo karatun tahiyya ɗinsu ta ƙarshe. Wannan mai tambaya na gaba kuma yake cewa wai tambayarsa shine matsayin wanda ya tahiya ta farko, to da ya kammala zai tashi raka ta uku sai ya fara kabbara a zaune. Ina jin a darasin baya mun yi ishara zuwa ga hadisin da yake nuna yin hakan. Hadisin da yake cikin Bukhari da Muslim shine mutum zai miƙe tare da kabbara, amma hadisin da yake nuna kai kabbara zaune kafin ka tashi baya cikin Bukhari da Muslim, amma dai tabbatacce ne, Abu Ya'la al-Musali ya rawaito shi. Da haka idan kai kabbara daga zaune ka tashi zuwa ta uku yayi, idan kuma ka yunkura tare da miƙewa da yin kabbara a haɗe, to wannan shine abin da hadisin Abu Huraira ke nunawa na Bukhari da Muslim, wanda mun karanta shi a nan cikin darasin jiya ko shekaran jiya.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Ɗazu malam ya ce an kira sallah zai ba a fara da
Bismillah.
Malam, dangane da wannan babi da aka sauƙi aka ga yanzu, ba a yi maganganu kamar irin bai kawo bayani akan irin wasu nafilfili da ake bayani kamar salatul tasbihi, wanda akan ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani idan a raka'a ta farko mutum zai karanta Fatiha, idan ya je tasbihi cikin ruku'u zai adadi guda kaza. To shin wannan shi Ibn Hajar bai kawo ba ne cikin littafinsa, ko kuma saboda rashin ingancin wannan nafila ce yasa bai kawo ba?
Abin da ke cewa ya ga an karanta babi na salatu tatawwu, Amma gashi Ibn Hajar kuma bai kawo salatu tasbihi ba. To me yasa bai kawo ta ba? Saboda shi bata inganta ba wajensa ko kuwa? Ba dukan sallolin nafilfili ya kawo ba, akwai waɗanda bai kawo ba, ya dai kawo kan galibin su, kuma ya kawo waɗanda yake ganin suna da ƙarfi sosai ƙwarai da gaske. Kaga bai kawo salatu tasbihi ba. An fahimta ko? To salatu tasbihi hadisin ta malamai sun yi saɓani akai, amma mafi ingancin magana hadisi ne sahihi, shine abin da bincike ya tabbatar. Al-Imam al-Munziri ya kawo shi cikin at-Targhib at-Tarhib, Sheikh Nasiruddin Albani ya takhrijin sa a wurare da dama cikin littattafansa. Duk da cewa waɗansu malaman irin su Bakar Abdullahi Abu Zaid suna cewa hadisi ne da'ifi, amma bincike ya nuna cewa hadisi ne sahihi. Da haka a yau kaga zaka yi salatu tasbihi ka iya yi. Yace na biyu, matsayin mutum bayan ya yi sallah sai ya addu'a ya shafa a fuskarsa. Mu fahimci cewa addu'a iri biyu ce, akwai du'a wa ibada, akwai du'a wa mas'ala. Du'a wa ibada shine ambaton Allah da yabansa da girmama shi ba tare da mutum ya sanya bukatarsa ciki ba, wanda wannan tasbihi na ciki subhanallah, hamdallah na ciki walhamdulillah, hailala na ciki la ilaha illallah, kabbara na ciki Allahu akbar, hauqala na ciki shine wala haula wala quwwata illa billah. Dukkan wani lafazi da ya ƙunshi girmama Ubangiji wanda a ciki baka sa buƙatar ka ba, shine ake kira du'a'u ibada. Addu'a mai ƙunshe da ma'anar tsantsar ibada dan baka gabatar da wata bukatan ka ba ciki. Bangare na biyu shine du'a'u mas'ala, addu'a ta roko wadda ta ƙunshi wani roƙon wata bukatan ka. Rabbi ghfirli warhamni warzuqni wa'afuni wa'fu anni. Wannan duk kana roƙon gafara, kana roƙon afuwa, kana roƙon a arzita ka, duk wannan shine ake kira du'a mas'ala. To ita sallah addu'o'in da ake yi a cikin ta iri biyu ne, akwai du'a ibada, akwai du'a mas'ala. Abin da yake tabbatacce daga annabi, bayan ya kammala sallama daga sallan farilla, baya yin du'a'u mas'ala sai du'a'u ibada. Du'a'u ibada ɗin nan shine makaranta baya, zaka ji na astaghfirullah astaghfirullah, allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali ikram, da tasbihin nan da yake yi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, cikon na dari la ilaha illallah, da su ayatul kursi da yake da karantawa, da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas da yake karantawa a wani lokaci da sauransu. Dukkan waɗannan za ku ga cewa du'a'u ibada ne, addu'o'i ne da suka ƙunshi ibada tsantsa. To su ne abin da ya tabbata annabi na yi bayan ya kammala sallan farilla. Amma shin annabi na daga hannu ya gabatar ya yi addu'a? Bai tabbata daga gare shi cewa in ya gama sallan farilla na daga hannu ya addu'a ba, ko shi kadai, ba ma yi da jama'a. Dama yi da jama'a wannan ai bid'a ne tabbatacciya wadda take ko saɓani babu akai. Inda dama ake ja in ja shine kan mas'alan idan ya gama shin yana yin du'a mas'ala, ya daga hannu ya addu'a? Wannan bai tabbata annabi na yin wannan ba. An fahimta ko? Addu'a da ta shafi roƙo galibi annabi na shigar da ita cikin sallah a tahiyya ta ƙarshe kafin ya sallama, wanda mun karanta da dama daga cikin gani. To wannan su ne abin da ko saɓani babu annabi na yin su. Sannan kuma da kuma cikin sujada wanda mun karanta waɗansu daga cikin su ma kun ji, wanda shi ma ko saɓani babu annabi na yin su. To wannan kenan. Sannan ita addu'a a karan kanta, wannan ina magana akan alakar addu'a da yin sallah tunda yayi magana akan sallah. Amma ita addu'a a karan kanta yanzu zaka roki Ubangiji wata bukatanka, zaka daga hannu sama. Hadisan da suke nuna idan mutum na addu'a ya daga hannu sama, hadisi ne wanda suke mutawatirai. Daidai da hadisin almasawa alal khuffaini mutawatiri ne, daidai da hadisin kuma maganar cewa annabi na da wani tafki a ranar tashin kiyama da ake kira alkautsar, wanda ba wanda zai sha sai waɗanda suke al'ummarsa, kuma duk wanda ya sha ba zai ji kishirwa ba har abada. Kaga duk hadisansa mutawatirai ne da sauransu. To amma cewa in ya daga hannu ya gama addu'ar shin yana shafawa, hadisin da ya nuna haka wannan da'ifi ne. Tabbatacce ne annabi na daga hannu amma kuma baya shafawa a fuska. Hadisin da duk ya nuna cewa annabi in ya daga hannu ya shafa a fuska, wannan hadisin da'ifi ne. Da haka ladabin addu'a shine bayan ka daga hannu ka roki abin da zaka roka, an ka gama addu'a sai ka sauke hannunka kawai, shikenan magana ta kare. An fahimta ko?
Wani lokaci akan ɗan tofa yawo.
Da wannan ko hadisi da ifi babu, mutum ya tofa yawo kuma a ciki, ko hadisi da ifi babu. Wannan yake cewa bayan sallan farilla mutum zai iya rakatan alfajiri? Zaka iya rakatan alfajiri bayan sallan farilla, amma ya zanto cewa bayan sallan asubahi kenan, ya zanto cewa ka zo masallaci ne a makare ko ka farka a makare, kana zuwa masallaci an tayar da sallan farilla ta asubahi. To kaga a nan ba za ka ce ba bari in koma gefe in yi rakatan alfajiri in zo da suke liman kamar yadda waɗansu suke. Wannan kuskure ne, saba annabi ne. Annabi ya ce idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. Ya an tayar da sallah to babu wata sallah da zaka yi sai ta farillan nan. To da haka a nan gurin sai mutum wato ainihin ya bi liman ne kai tsaye. Idan liman ya yi sallama sai ka tashi kuma ka yi rakatan alfajir ɗinka a lokacin ya halatta, ba wai sai rana ta fito ba. Annabi ya ga wani mutum bayan an gama sallan farilla ya tashi yana raka'o'i guda biyu, ya ce me ka sallata yanzu? Sai ya ce a rakatan alfajir sai ban samu damun yi ba, lokaci ya kure mun sai yanzu. Sai annabi ya shiru ya ƙyale shi, sai ya zanto tabbatarwar annabi ce wannan. Wannan kuma yake cewa menene hukuncin musulmi ya auri kirista? Ya halatta musulmi ya auri kirista kamar yadda ya halatta musulmi ya auri bayahudiya, domin ahlul kitab matansu halal ne a wurin musulmai, kamar yadda Allah ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanat min alladhina utul kitaba min qablikum. Sharadi shine idan mace ta zanto kirista ko bayahudiya, mutum zai aure ce zanto ya ce ba baiwa ba. Hukuncin auren ca aka yi ja'izi, ba kai shi matsayin mustahabbi ba, ballantana ya zama wajibi. Da haka idan mutum zai aure sai ya duba maslaha. Bai dace ba a daidai lokacin da musulmai suke da mata da yawa, 'yan mata da zawarawa waɗanda ba su da mazajen aure da za su katangance su su ɗauke musu kewa, kuma shi kenan mutum ya je ya nemo kirista ko bai hudiya. Na ce bai dace ba, ban cewa bai halatta ba, rashin dacewa ne kan tabbas, malamai sun yi ishara akan wannan. Amma in aka ce a kalli matsala ta fuskar halacci ko haramci, sai a ce halal ne dan mutum ya auri kirista, ba wani sabo da yawa Ubangiji, haka dan mutum ya auri bayahudiya. Kuma duk da haka wanda za a baiwa auren, wanda za a baiwa wannan damar, wanda zai ci gajiyar wannan halaccin shine musulmin da ya san addini kuma yake da riko da addinin. Sabanin wanda bai san addini ba, mai yiwa wannan kirista din ta mayar da shi kirista, ko ba yahudiya ta mayar da shi ba yahude. Wannan ya zama wajibi ma in an ga zai a hana shi dan a ceci addininsa. Galibi akwai waɗanda suke zuwa ƙasashen Turai karatu kuma su auri matan da suka samu a can, ko 'yan ƙasashen ko wanda suka zo da waɗansu ƙasashe, kuma ko su ci gaba da zama a can. Ƙarshe sai ga mutum ya riƙe ya zama kirista. To irin wannan kaga ba za ka ba su wannan fatawar ba. Da haka mas'alan sai a kalle ta ta fuskar ilimi sosai, halacci da haramci daban, wannan ya halatta. Sannan waye wanda za a ce ya halatta din, wanda aka san cewa yana da ƙarfin riko da addinin da ita dai bata isa ta juyar da shi ba. Sannan kuma idan aka ce ga matan musulmi da ba su da mazaje, to ya kamata mutum ya rufa yar uwarsa musulmai musulma asiri sama da ya je nemo wadda ba musulma ba. Wannan ya kawo wani hadisi ya ce to idan ya zanto cewa wai a bayan sallah ta farilla annabi yana yin du'a ibada ne, to me zaka ce game da faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa addu'o'in da aka yi su bayan salloli na farilla abin karɓa ne? Ai abin da zan ce da kai, asbitul arshi sun bankush, haka malaman hadisi suka ce. Samu gado ko gida sannan sai ka ce wani irin fenti za a yi. Ai bana yana daga cikin hikima ka rinka neman fenti yayin da kake da fuloti kadai ko bulo ɗaya baka dora ba a wajen. To kamar haka ne baka iya neman hukunci ka ciro ƙarƙashin hadisi bayan baka tabbatar da ingancinsa ba tukuna. Yanzu wannan hadisin shine nake bin ka bashi, yiwa ce maka ingantacce ne. In ka tabbatar da ingancinsa sannan ne za a ce to akwai ta cewa game da abin da na riga na tabbatar a baya. Baka riga ka tabbatar da ingancinsa ba ko to wannan ba za ka fara yin magana ba tukuna. Na'am.
An san tambayar da ke na baya kafin ka karanta wannan. To idan ya kasance cewa ita Kirista ce, ta mutu kuma kan Kiristanci, sai kuma ka mutu a matsayin ka na musulmi, har Allah ya baka ita aljanna. To ita Sai ya kasance Allah bai ba ta gidan aljanna ba, shin a cikin aljanna wace ce za ta zama matanka?
Yanzu duk ga hurul ain sai ka tafi da ita. Wai na cewa idan ita Kirista ka aure ta, kai ka ci gaba da zama da musuluncin ka, ita kuma ta ci gaba da zama da kiristancinta har kuka mutu akan haka. Kai Allah ya baka aljanna, ita kuma gashi makoma ta wuta. To a cikin aljanna wace wata za a baka? Duk ga hurul ain. Ubangiji ta Allah ce wa hurun inun ka amsalil lawla il maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Ai ba za ka rasa ba. Wannan yake cewa bayan idan mutum ya tashi yin addu'a zai iya yi da harshen da ba larabci ba? Mun faɗa cewa mafi kyau idan mutum zai addu'a ya addu'a da larabci. In ba zai iya larabci ba ya halatta ya da yarensa, ko da Hausa ko da Fulatanci ko da Yarbanci, ya halatta kai da yarenka. Ubangiji ta Allah zai ansa maka addu'arka.